Ɗin bana ya zo da kunci na talauci matuƙa da gaske. Waɗanda a shekarun baya abin da za su ci sun fi ƙarfinsu, a bana ya fi ƙarfinsu. Waɗanda a bara suke iya taimaka wasu, to a bana su ma fa sai an taimake su ne. Kuma wallahi da yawa ne a cikin al'umma haka ake. Kula ga wannan, mu gane cewa abin da muka ciyar shine namu, abin da muka riƙe ba namu ba ne. Bayan Allah na ƙwarai a irin wannan lokacin sukan iya cin bashin abin da bai fi ƙarfinsu ba don su ciyar da mabukata fi sabilillahi. Wajibi ne mu yi iya ƙoƙari ya zama abin da muke yi ya ƙaru. Idan kana ciyar da mutum 10 gabanin Ramadan, a Ramadana ka kai ya kai 30. Idan taimakonka aka yi aka baka shinkafa, to ka ɗauki kashi 1 cikin 3 ka ba makwabtanka mabukata. Idan naira 10,000 aka baka, to ka ɗauki 7,000 ka ba wani, akalla naira 3,000 shi ba je ɗauki nauyin iyalansa. Wato mu koyi in an ba mu, mu ma mu raba mu ba wa wasu. Ba wai a ba mu mu raba mu ma mu handame namu da wanda ba namu ba. A'a, in ma an ba mu mu bayar, namun da aka ba mu ma mu rage mu ba wasu. Da haka ake samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala cikin ciyar da abin da muke so. Alhafiz Ibn Rajab alaihi rahmatullah ya kawo magana ta Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa na Lata'iful Ma'arif, shafi na 169, yana cewa Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi yana cewa: "Uhibbu lirrijal al-infaq fi sabilillah, az-ziyada min al-infaq fi sabilillah fi shahr Ramadan iqtida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Al-Hafiz Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, ya ce Imamu Shafi'i rahimahullah yana cewa ina so na ga maza, ina so na ga masu wadata a watan Ramadana suna ƙari wajen ciyarwa da kyauta da sadaka fiye da kowane lokaci. Don me? Don koyi da manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi. Babu lokacin da yake ciyarwa kamar a wata na Ramadan. So da haka akwai bukatan duk abin da muke na alkhairi a watan Ramadana mu yawaita shi. Imamu Zuhuri rahmatullahi alai, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullahi bin Shihabi Zuhuri rahmatullahi alai, idan watan Ramadan ya zo sai ajiye dukkan ayyukan alkhairi, sai ya fuskanci guda biyu. Na farko shine ya ce idan watan Ramadan ya zo, idza ja'a Ramadan ya ƙulo innama huwa litilawatil Qur'an wa it'amut ta'am. In Ramadan ya zo sai bar sauran ayyuka, sai ce bari mu shagaltu da yawan karanta Qur'ani, tilawan Qur'ani, ƙara sanin ma'anan Qur'ani da kuma yi na yi bari na barin Qur'ani. Na biyu kuma ya ce da ciyarwa, ciyar da abinci. Da kansa yake fita yake raba abinci gidan mabukata don ya taimaka musu ko su yi sahur ko su yi buɗe baki gwargwadon damar da Allah ya bashi. Wanda yake ƙara bayyana mana muhimmanci na ciyarwa fi sabila. Kuma wajen ciyarwan nan ba fa sai kana da shi da yawa ba. Ai ga wasiyar Qur'ani: wa yas'alunaka madha yunfiqun qulil afu. Karkashin tafsirin ayar, Muhammadul Aminu Shankiti rahmatullahi alaihi a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, aya ta Baqara, aya ta 219, suna tambayanka akan mai za su ciyar, sai ce qulil afwa. Ma'anan al'afu shine ziyada ala hajatika, gwargwadon abin da ya karu na bukatarka. Duk ƙarin da ke kan bukatarka ta yau, idan ka bayar da shi kayi daidai. A gidanka shinkafa kwano ɗaya ake ci, sai kake da kwano ɗaya da rabi, makwabcinka bai da shi, sai ka ɗauki kwano ɗaya na yau sai ka ba shi rabin, to ka yi aiki da wasiyan Ƙur'ani. Shi ne al'afu, abin da ya ƙaru akan buƙatarka to sai ka ba da shi. Shi yasa wajen ciyarwa bai taƙaita ga wai sai masu wadata ko arziki ba, kowa a cikinmu zai iya yi gwargwadon damar da Allah ya bashi. In an baka buhu ɗaya, ɗauki wani ɓangare ka taimaka wani. Kwanan shuga da aka baka, auna ko da gwangwami ɗaya ka miƙa wa makwabtanka su yi aiki da shi. Sai doya uku aka baka, ɗauki biyu ka ba wani guda ɗaya. Da wannan ake ci gaba, da wannan ne imani yake wanzuwa a zukatanmu, kuma 'yan uwantaka yake karuwa. Wannan iya da matuƙar muhimmanci mu kiyaye shi. Na uku daga cikin muhimman al'amura da nake mana wasiya a wannan wata mai albarka shine yin addu'a. Yin addu'a na farko wa kawunanmu, wa iyayenmu, wa zuriyarmu, wa malamanmu, wa ƙasarmu, wa garuruwanmu. Dukkanin addu'a da kake so ka yi, babu lokacin da Allah yake karɓan addu'a irin a watan Ramadan. Ga hadithi da ke bayani na cewa inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqa minan nari fi shahri Ramadan wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fayustajabu la.
Wannan hadisi ne na Imamu Ahmad rahmatullahi alai, hadisi na 7450. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yana cewa Allah yana da list sunaye da yake compiling a dukkan wuni da dukkan dare na jama'ar da ake yanta su daga wuta zuwa ga aljanna. Duk wuni akwai list da ake kaman admission ne na aljanna, za a ta cire su in batches: first batch, second batch, third batch, fourth batch. Bi ma'ana a duk 24 hours akwai batch guda biyu. In mun yi azumi 29 akwai batch 58, in mun yi 30 akwai guda 60. Kuma adadin sunayen Allah ne kaɗai ya sani. Haka ake yanta mutane. Sai ce dukkan mai imani iya da tabbacin akwai addu'a da idan ya roƙi Allah, Allah baya mai da ita. A watan Ramadana idan muna da imani ba ma addu'a Allah yadda ita. Duk addu'ar da muka roƙi Allah, Allah yana amsa mana ita. Allah baya mai da addu'ar mu. Mu yi yaƙi samu yaƙini a zukatanmu cewa Allah ba zai mai da addu'ar mu. Mu roƙi Allah mu ga abin mamaki. Ka yi wa kanka addu'a na alkhairin da kake nema, ka yi wa iyalanka addu'a, ka yi wa iyayenka addu'a, ka yi wa malamanka addu'a, ka yi wa ƙauyenka addu'a, ka yi wa garinka addu'a, ka yi wa ƙasarka addu'a, ka yi wa aminanka da abokananka addu'a. Ka tuna waɗanda suka rasu, abokanai ne, ‘yan uwa ne, aminai ne, iyayen gidanka ne, ƙannanka ne, ka musu addu'a. Duk addu'ar da aka yi a lokacin Allah bai mai da ita. Jama'a, mun ji ƙarfin maganar nan? Wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu lahu. Wannan hadithin iya Musnad na Imam Ahmad, hadithi na 7450. Dukkan mai imani idan yi addu'a Allah yana amsa masa. Kasar mu akwai jarrabawa da yawa. Bayan na kunci, muna da 'ya'yanmu da har a yanzu ba a sake su ba, wanda aka yi kidnapping ɗinsu a federal universities na Gusau da Dutsin-Ma. Wasu sun dawo, wasu ba su dawo ba. A daidai da za a fara Ramadana, wasu 'ya'yan namu da 'yan uwa an ɗauke su a Sokoto, wasu an ɗauke su a Kaduna, wasu an ɗauke su a ina? Na'am, a Borno, a cikin Borno State da makamantan wurare. Yan uwantaka shine mu tuna da su a cikin addu'o'inmu na alkhairi. Babu bala'in da ya kai a kana gidan ma da kyar kake ci kake sha, bare a ce a wannan halin azumi wani yana hannu bai ma san wani hali yake ciki ba. Babu jarrabawan da ya kai wannan. Kuma wannan jarrabawan fa Allah zai iya jarraba kowa da ita. Yanzu kai da ba a taba ɗauke ka ba, ko ni ko gwani Abdullahi Abba Zaria, ba fa wai dalilin wayan mutum ba ne, a'a, kariya ce ta Allah. Kuma Allah bai ga dama ya jarrabe ka da wannan ba. In ya ga dama ya jarrabe ka, Allah ta'ala sai ya jarrabe ka. So mu tuna da su a cikin addu'o'inmu na alkhairi. Dukkan inda ake fama da ƙarancin aminci da insecurity, mu yi addu'a wa Nigeria, mu yi addu'a wa garuruwanmu. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙara aminci. Waɗanda suke tada hankali, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, muna roƙon Allah ya mai da fitina da bala'i ya ƙare a kansu. Dukkan wani mai nufin ƙasarmu da sharri ko garuruwanmu da sharri, Allah ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah ya tarwatsa shi. Dukkan mai nufin al'ummarmu da sharri, Allah ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah ya mai da bala'i a kansa. Wannan yana da matukar muhimmanci mu ci gaba da waɗannan irin addu'o'i da duk wasu muhimman addu'o'i ma da ban ambata ba daga nan har zuwa ƙarshen watan Ramadana insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ya samu wanye lafiya, ya amsa mana.